الحمد لله القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد، ينقوى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau a muna ainihin wato 15 ga watan a Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan 11 shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa Mai Ingila a wannan unguwa ta Askwalaye, inda muke gabatar da karatu a cikin littafin Ashifa na shehun malami Alƙadi Iyad, wanda ya ƙunshi haƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan shine majalisi na 12. Wancan satin ba mu yi karatu ba saboda ko da Larabar ta kewayo a bana gari saboda yanayi na tafiya. Wanda suke da littafi, in bugu ya yi daidai da irin nawa, su duba shafi na 36. Idan ko bugun ya saba, to su duba wato a alfasul khamisu fi qasamihi ta'ala jadduhu lahu litahqiqi makanatihi indahu. Kafin mu shiga shi wannan inda Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa wato da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, akwai wata matsala da ya zama wajibi mutane su santa, 'yan ƙasa musamman. Ita wannan matsalar tana da alaƙa da ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, shine aikin haji. A wannan shine bayanin da nake so in akwai abin da yake wato wata matsala ce, ko kana da matsala da gwamnatin Tinubu, in ka san ababen da suka faru, dole kuma sai ka waiwaya ka musu adalci akan wasu abubuwa. A baya akwai kurakurai da yawa da gwamnatin Buhari ta yi, wasu son zuciya, wasu ƙin Allah, kuma wani lokaci ba jama'ar gari kaɗai ba, har da malamai, ya sa mutane sun rufe idonsu abin da ya kamata a hango a matsayin laifi, sai ya zamanto tun da Buhari ne shi in yayi ba laifi ba ne, amma in wani ne ya laifi ne. Ku ɗauki misali maganan ƙarin man fetur. Yana daga cikin shugabannin da ya zo ya ƙara kuɗin man fetur, 'yan Najeriya suka mai uzurin cewa ba su damu da ƙarin ba saboda suna tsammanin ƙari zai sa ƙasar ta gyaru. Na yi bayani shekaran jiya a wasu karatuttuka, na faɗa, na ce ko da ya zo ya karɓi mulki, drum ɗin kalanzir 20,000 yake, amma kafin ya bar gwamnati sai da drum ɗin kalanzir ya koma kusan 220,000. Wannan shine. So akwai matsalar da gadar da ita aka yi, yana daga cikin kurakuran da aka yi. Kai ka sani shekarar da muka yi tafsiri a Sokoto, sanda aka zo maganan aikin hajji aka fara matsala, da na yi magana akwai malaman da suka mayan min da martani cewa ya Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Walillahi alin nasu hijjil baiti man istata ilaihi sabila." Dan sai an ba shi kariya, sai aka nuna cewa ai dama aikin hajji abu ne na wanda ya samu dama, ba na kowa da kowa ba. Haka aka yi. So ana nan ana tafiya, shine mutumin da kowa ya sani, hatta gwamnatin su Obasanjo da gwamnatin su Jonathan ba ta yi ma addinin musulunci wannan karan tsayin ba na bari ta cire tallafi akan aikin hajji. Wallahi ta kama mu faɗa ne, ba wani maganan ɓoɓɓe.
Kuma ya ji, kuma wallahi ya sani ya gama mulki, amma wallahi sai Allah ya tambaye shi daga ciki me yayi ma addinin Musulunci. Kuma ya san cewa Musulunci ya ba shi gudunmawa wajen ya zama shugaban ƙasa. Amma abinda su Jonathan ba su yi ba, abinda su Obasanjo ba su yi ba, kowa ya san akwai Amirul Hajji na ƙasa da ya zo ya kashe shi, ya ce ɓata kuɗin mutane ake. So ina so ku fahimci wani abu. Maganan tallafi, idan yanzu a rayuwar mutane da aka cire shi daga kalanzir, ba kuna kallon yadda kalanzir sai da ya dawo ya fi ƙarfin talaka ba, bai amfani da shi. Yanzu da aka cire a man fetur, ba kuna kallon yadda ya zo ya taɓa man fetur ba? To wannan fa shine abin da ya faru akan matsalar aikin hajji. Tallafin da ya kamata a ce gwamnati ta saka, ana taɓa tallafin, sai shi ma aikin hajjin daga nan ya fara mai ya fara tashi. Ku je ku bincika, ko da shugaba Muhammadu Buhari ya zo, kujeran aikin hajji a lokacin nawa take? Ku je ku bincika ku gani nawa take. In akwai masu bincike da bin diddigi da kwakwafi, na tabbatar da cewa ko da ya zo zai wahala idan kujeran aiki ta kai naira miliyan 1. Ba ta kai ba. Amma kafin ya bar gwamnati sai da kuje eh to ko da ya zo kujeran aikin hajji ba ta kai naira miliyan 1 ba, amma kafin ya bar gwamnati sai da aka dawo ana biyan kujeran aikin hajji naira miliyan 3. Haka aka yi. So abin da ya sa nake koro wannan bayanin, akwai ababe ne da ya kamata a ce mutane wato su san waɗannan ababen da suke tafiya a yanzu. Yanzu ana maganan cewa za a ba da deposit naira miliyan 4.5. Hankalin mutane ya tashi, saboda in an ba da miliyan 4.5, ba dole ba ne ya zama ƙarshen maganan kenan, ba a san nawa zai biyo baya ba. To shi ne nake so in yi bayani. So ku sani cewa ko da kun ga abin ya hau yanzu, to ba yanzu aka yi ginin hawan ba, tun a baya ne aka yi ginin hawa. Magana ce muke ta adalci, tun da 693 ko da ya zo, yawwa, ko da Buhari ya zo 600,000 da wani abu. Amma kaga kafin ya bar gwamnati sai da kujeran aiki ta koma miliyan 3. Yanzu kaman rufe boda ne yanzu halin da muke ciki. Shi waye ya zai fara jaza mana wannan bala'i? Ba shi ba ne? Shi ne mana. Da bai zo ya rufe boda ba, wallahi da wuya a iya samun shugaban da zai zo rufe mana boda, musamman shugaban da ba ɗan nan yankin ba, da wuya a iya samu. Amma haka ya zo. To yanzu abin da nake so mutane su sani shine, yanzu gwamnatin Saudiya bana ta ɗauki kujerun aikin hajji ta ba Najeriya wanda ya kai 95,000. A 95,000 nan yanzu da ake magana, har yanzu duk Najeriya abin da aka biya bai wuce 10,000 ba. Kaga akwai kujera yanzu wajen sama da 85,000 a ƙasa. Sannan kuma gwamnatin Saudiya ta canza tsari bana. A shekarun baya, a duk abin da aka taho takan bari har sai aikin hajji ya taho gab, ƙasashen da ta ɗora musu kuɗin da za su biya su gama biya sannan ta rufe. To bana wannan karan sun sa ƙa'ida cewa yanzu muna wani wata ne yanzu? Eh, wannan wata muke ciki? Nuwamba ko? 29 yau? To yanzu idan wannan watan ya ƙare, ga watan Disamba gwamnatin Saudiya take so za ta rufe karɓa. Tana buƙatar kowace ƙasa a duniya da ta ba su kujeri, ta ayyana musu kuɗin da za su kawo watan Disamba, take buƙatar a dawo a biya wannan kuɗin watan Disamban nan da za mu shiga. A gwamnatin jihar Kaduna a bara da aka ɗauki kujeru aka bayar, tun da kun san akwai Kiristoci ana ba su maganan Jerusalem. A bara da ake maganan naira miliyan 3, an samu al'ummar Musulmi a jihar Kaduna kusan mutum 6,000 sun daure sun biya wannan naira miliyan 3 3. Su ta ɓangaren Kiristoci, ko a baran da abun bai kai haka ba, abin da aka iya samu wanda suka je Jerusalem ɗin gabaki ɗaya a jihar Kaduna mutum takwas ne.
Mutum takwas ne. To bana ba mu san mutum nawa za su je ba. Ka gani? Sannan bana an ba jihar Kaduna kujera 6,000, wanda ya fi na kowace jiha da ake bayarwa. Amma har yanzu magana da nake muku, a kujerun aikin hajji da aka ba jihar Kaduna ga baki ɗaya, har yanzu fa wanda suka biya bai kai mutum 1,000 ba fa a 6,000. Ɗazun nan DCL Hausa sun sa rahoton cewa jihar Kano an ba ta kujerun aikin hajji 5,934. Ku duba abin da ke jihar Kano na arziki da harkar kasuwanci, amma har yanzu maganar da ake yi shine waɗanda suka biya a Kano bai wuce mutum 300 ba. Wanda za ku gane cewa akwai ƙalubale bana a harkar aikin hajji ba na wasa ba. Kuma wallahi wancan asasin shine abin da ya gine. In kuna so ku gane tasirin abin, ku duba ku gani daga lokacin da aka ce an cire ma fetur tallafi, yadda rayuwa ta koma. To yadda fa aka cire ma fetur tallafi abubuwa suka zama, to haka fa aikin hajji daga lokacin da waccan gwamnati a baya ta ce ta cire mai hannunta a kai, daga nan abubuwa suka zama. Abin da yasa nake wannan bayanin, mutumin da aka ɗauko hukumar alhazai aka bashi, wani samtin Al'arabi, mutumin Gombe, bincike na ya nuna min cewa mutumin nan mutumin kirki ne. Idan aka zo aka samu matsala, wani lokaci mutanenmu, wani sai ya zo ya baka guba, sai ka sha, sai ka je ka kwanta rashin lafiya. So likitan da yake ƙoƙari ya nemo rayuwarka lokacin da aka baka guba, sai ka manta da wanda ya baka guba, sai ka dawo likitan da yake treating ɗinka don ya tsamo ka daga bala'i, sai ka ga laifin shi kake gani ba. To shine fa halin da ake ciki. So shi a matsayinsa na mutumin kirki, a binciken da na yi, a matsayinsa na wanda aka ɗauko nauyi aka ɗora mai, kada mutane su ga an zo an samu matsala su zo su ɗauki nauyin su yi mai jibga mai, bayan shi ma ba laifinsa ba ne. Abu guda biyu yanzu ya zama wajibi a yi su. Ita gwamnatin tarayya daga gurinta, musamman gwamnatin su Tinubu, musamman gwamnatin su Kashim Shettima, su sani cewa wannan gwamnatin tasu tana da babban ƙalubale. Ƙalubalenta babba shine amfani da musulunci da aka yi wajen zuwanta. To kas su bari a samu matsalar da za a ce a gwamnatin su ne aikin hajji ya ta'azzara ga baki ɗaya. Akwai buƙatar dole sai gwamnatocin jihohi sun shigo, akwai buƙatar dole sai gwamnatin tarayya ta yi mai ta shigo. Wancan tallafin da aka janye akan aikin, wato akan aikin hajji, tunda aikin hajjin nan ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci guda shida, to akwai buƙatar cewa an cire tallafi a kaza, mutane sun haƙura, an cire a kaza sun haƙura, an cire a kaza sun haƙura ko? To akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta duba yiwuwar dawo da tallafi a aikin hajji don mutane su samu ainihin wato sauƙi, ya zamanto wannan adadin da aka ba gwamnatin Najeriya mutane sun iya covering ɗinsa. Saboda ita kanta gwamnati, in aka waye gari wannan adadin da aka bayar mutane sun kasa covering ɗinsa, wallahi tallahi akwai matsala. Sannan kuma a gwamnatin da ai mun ce, na sha faɗa, na ce ai mu a tsammanin wasu ya kamata mu juya mu yaƙe su ne mu faɗa da su. Muka ce a'a, mu muna da magana ne kafin a kai ga gwamnati. In aka riga aka kai, duk wanda yake kan shugabanci, inda ya kamata mu ƙarfafa mu ƙarfafa, na addu'a mu yi addu'a, na ba da shawara mu ba da shawara. To mu dawo mu faɗa akan mai bayan ƙasar muna zaune a ciki, duk bala'in da aka jibgo kuma dukkan mu zai ƙare ga baki ɗaya. Ta yi kaga da rigima da faɗa duk ba naka ba ne yanzu. Magana ci yaya za a yi a saman ma da al'umma solution. To saƙona zuwa ga wannan gwamnati wacce aka yi amfani da sunan addini aka kawo ta, wallahi wajibi ne su duba su gani da kyau wajen an yi amfani da addini an kawo su. To in suna iya cire tallafi a komai, to banda aikin hajji, su yi ƙoƙari su dawo su saka tallafinsu a ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Wannan zai sa su samu sauƙi. Sannan abu na ƙarshe, shi wannan bawan Allah da aka ɗauko wannan nauyin, Aka ɗora masa shi wani samtin Alhaji Al'arabi, mutumin Gombe ne kamar da na faɗa. Ni ban taɓa ganinsa ba, amma dai na samu labari ta hanyar 'yan uwa amintattu cewa mutumin kirki ne tsakani da Allah. So yana da buƙatar addu'ar 'yan Najeriya a irin wannan yanayin da ake ciki, a ɗauki irin wannan nauyin da yake da alaƙa da addini a ɗora maka, kuma da an samu matsala kowa ya maka zuru, da laifin da yake naka ne da wanda ba naka ba ne duk a jibga maka shi. Wallahi yana buƙatar a taimake shi da addu'a akan nauyin da aka ɗora masa, Allah ya ba shi ikon ya sauke. Sannan kuma har wai wanda duk kuma Allah ya ba su damar yanayin suna da halin da za su je su biya ɗin, to a je a biya. Wanda kuma dama sun saba yi wajen su taimaki wasu, ko kuwa to su taimaka ɗin a yi, ko kuwa yawwa wanda Allah ya ba su dama. Kasan ba a taruwa ana yin abu ɗaya. Lokacin da wani ya saki mata ya ga ta zama mai matsala, lokacin wani zai zo ya aure ta, ana taya shi murna da ya yi mata. Ko ba haka rayuwa take ba? Yawa, sanda ka gaji da waya ka canza ta ka kai kasuwa, lokacin wani zai siya ya zo unguwarsa ana mai murna wani ya yi sabuwar waya. Yawa, to ba a rayuwa kai dan kana cikin matsala ka ce to kuma kowa yana wa. A akwai waɗanda wallahi ba sa ciki. Yawa, wanda ba sa ciki a yanayin da aka shiga abubuwa suka cakuɗe wa mutane, su Allah ya musu fatahi, to su taimaka abin da suka saba yi na alkhairi da ƴan uwa da dangi da waye da waye a cikin wannan yanayin. Wanda duk bai taɓa zuwa aikin hajji ba, ka taimaka masa ya je. Wannan yana ciki. Wannan shine kiran da zan Allah ya sa mu dace. Mu tafi littafi alfasalul khamisu fi qasamihi ta'ala, wajen rantsuwar da Allah subhanahu wa ta'ala i da jadduhu lahu, girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, litahqiqi dan tabbatar da makanatihi indahu, matsayin annabi a gurinsa. Qala jalla ismuhu, Allah wanda sunansa ya girmama ya faɗa ya ce wadduha, Allah ya rantsi da ainihin wato hantsi, wallaili, Allah ya rantsi da dare, idza saja, lokacin da dare yi duhu. Mun riga mun san suratul duha, surar hantsi, ita ce surar da take da alaƙa da magana akan abin da ya shafi ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya lissafa cewa ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Al'imamu alƙadi ya ce iktulifa, an ƙara wa juna ilimi tsakanin malami fi sababin nuzuli hadhihi sura, menene dalilin saukar wannan surar? Faƙila, aka ce kana tarkun nabi sallallahu alaihi wasallama qiyamul layli, barin da annabi yayi matsayuwar dare, li udhrin nazala bihi, saboda wani uzuri da isauka daga annabi. Wanda mun san cewa sallar dare ga al'ummar annabi ba wajibi ba ne, amma ga annabi wajibi ne, kamar yadda Allah ya ce masa wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. To kuma malamai sun yi bayani cewa yana daga cikin asra Allah ya taimake ka ko ba kullum ba, ya zamanto akwai wani yanki na dare kana iya tashi kai sallah da daddare. Menene dalilin da yasa tun da Qur'anin zai fara sauka ko yake sauka, Allah ya ce masa ya ayyuhal muzammilu qum al-laila nisfahu aw unqus minhu aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila, sai ce inna sanulqi alayka qawlan saqila. A wannan surar da ya tafi can ƙarshe sai da ya ce inna rabbaka ya alamu annaka taqumu adna min sulusil layli wa nisfahu wa sulusahu. Ɗaya daga ciki shine malamai sun ce idan kana iya tashi kai sallah da daddare, to yana daga cikin abin da Allah zai hore maka na juriya, ba ƙaramin bala'i ba ne yake zuwa kaga ya firgita mutum. An fahimta ai? To shi yasa to da ya zamanto fatakallamat mar'atun, sai wata mata ta yi magana. Gashi nan ya ce imra'atun ɗin nan rawal Hakim fil Mustadrak fi tafsir suratul duha annaha, wannan matan ita ce imra'atu Abi Lahab ummu Jamil bint Harb uktu Abi Sufyan bin Harb wasmuha al-Aura. Ita ce kuma haka Allah ya faɗa a Qur'ani wa mar'atuhu hammalatal hatabi, matarsa wacce take ɗauke da itace. Fi dalika bi kalamin, a cikin wannan da zancen cewa abin da ya sa kwana biyu Ana jiyo karatun Alƙur'anin Annabi da sallarsa ba a jiyo yanzu, to Allah da yake takama da shi, to Allah ma ya fita harkarsa. Wakila aka ce bal takallama bihi al-mushrikuna, mushrikai sun yi magana ne inda fataratul wahayi, lokacin da wahayi ya yanke. Wani lokaci idan Qur'ani yana sauka, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya tsayar da wahayin wani lokaci gwargwadon yadda ya ga dama saboda wata maslaha ta shi. Shi yasa ko matsalar na Aisha da ta faru, sai Allah ya sa aka tsaye da wahayi, Madina ta rikice wajen wata ɗaya. Na Aisha ta faɗa ta ce ni kaina ban ɗauka cewa a sha'ani na ba Allah yana iya saukar da Alƙur'ani. Ta ce ni dai na ɗauka, na tabbatar da cewa Allah siya mun mafita. Ta ce amma abin da na ɗauka, ko a nuna wa annaba a mafarki ya zai wa mutane bayani ko kaza ko kaza ko kaza. Ta ce sai gashi Allah ya saukar da Alƙur'ani yutla, ayoyi guda 18, Allah na wanke ta yana cewa ƙarya ne abin da ake jifarta da shi ba ta yi ba. To lokacin da wahayi ya ainihin wato yanke, to shi yasa za mu ga cewa ko wahayi na farko da aka farawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da suka haɗu da mala'ika Jibrilu, da suka haɗu a haɗuwar farko, wahayi ya ɗan yanke tukunna kafin su sake haɗuwa ta biyu. Haɗuwa ta biyun, bayan da ya zo ya kawo masa cewa i karatu, ya ce ni ba mai karatu ba ne, abin da ya faru i faru. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce baina ma ana amshi, ina cikin tafiya wata rana a Makka, ya ce ai sami'tu sautan min sama'i, sai na ji wani sauti daga sama kawai. Ya ce farafa'atu basari, sai na daga ido na haka. Sai ya ce fa idal malakul ladhi ja'ani bi Hira'in, sai ga mala'ikan da ya zo ya same ni a kogon Hira, shine gashi nan ina kallon shi a sama, jalisun alal kursi bainas sama'i wal ardi, yana zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa. Yace faru'ibtu, sai aka firgitar da ni, sai na dawo gida, sai na lulluɓa, na cewa matata Khadija zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. An ɗauko mayafi an lulluɓe Annaba da shi, yana ciki ne. Allah ya ce masa ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, ya kai wanda aka lulluɓe da mayafi tashi. Ba magana ba ce ta lulluɓe, harkar da'awa za a shiga yanzu. Qum fa anzir, tashi a shiga harkar da'awa. To da haka sai ya ce fa nazala suratu, sai wannan sura ta sauka. Qala al-faqih al-qadi waffaqahu Allah ta'ala. Al-faqih al-qadi, Allah ya datar da mu ya datar da shi, ya faɗa ya ce tadammana hadhihi suratu, wannan sura ta kunsa min karamatillahi ta'ala, na karramawar Allah ta'ala lahu ga Annabi, wa tanwihihi bihi, da kuma daga matsayin manzon Allah, wa ta'zimihi iyahu, da kuma girma matsayin Annabi, sittata wujuhin, ta fuska guda shida. Al-awwal al-qasamu lahu, rantsuwa ga shi Allah subhanahu wa ta'ala ɗin, amma akhbarahu bihi, akan abin da Allah ya ba da labari da shi, min halihi bi qawlihi, na halinsa da faɗarsa cewa wadduha, Allah ya rantse da hantsi, wallaili idza saja, Allah ya rantse da dare idan yi duhu. Ai wa rabbid duha, wa ina rantsuwa da ubangijin duha, hantsi. Wa hadha min a'zami darajatil mabarra, wannan yana daga cikin ƙololuwa mafi kaiwa wajen kyautatawa a wajen rantsuwa da gaskiya. Allah ya kawo irin wannan uslubin na rantsuwa, Allah ya rantsuwa. To kuma duk me ake so a faɗa maka, akwai abin da ake so a faɗa maka, shi yasa Allah sai da ya rantse tukunna. Sannan ya ce asani, na biyu, bayanu makanatihi, bayanin matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama indahu, a wajen Allah, wa huswatihi ladaihi, da rabon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake da shi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, bi qaulihi, saboda faɗin Allah da ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka bai yi ban kwana da kai kuma tunda Allah yake bai taɓa ƙinka ba ya Rasulullahi. Allah bai taɓa ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai ma tarakaka, Allah bai bakka ba, wa ma afgadaka ba, kuma bai ƙi ka ba. Wa qila ma ahmalaka, wasu malamai suka ce shine Allah bai yi watsi da kai ba ba al'anin ka, bayan Allah ya zaɓe ka kuma a ce watsi da kai. Ba yadda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ainihin wato haka.
As-salisu, na uku, qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala da ya ce walal akhiratu, wallahi lahira, khairul laka min al-ula, ta fiye maka alheri akan tawa ta farko, ita ce duniya. Tunda manzon Allah na daga cikin abin da Allah ke ba annabawa shine ana ba su ikhtiyari kafin su mutu, su mutu ko kar su mutu. Shi yasa ake cewa law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da wani mutum ya dawwama a duniya mutuntawa ne, babu ɗan adam ɗin da ya cancanta ya dawwama a duniya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda an ba annabi sallallahu alaihi wa sallama ainihin wato zaɓi, amma manzon Allah ya zaɓi abin da ke gurin Allah, cewa ya zaɓi zai koma wato wajen Allah sama da ya ci gaba da rayuwa a wannan ainihin wato duniyar tamu. Shi yasa akwai wata matsala wacce take gamina nan gaba mutane za su ainihin wato santa. An gane? Da annabi zai rasu ya koma zuwa ga Allah yana ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la. Saboda haka an ba shi zaɓi. Manzon Allah ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala yafi. To a suratu al'a'la ƙarshe ba Allah ya ce wato bal tusirun la hayatad dunya ba? Mutane suna fifita me? Rayuwar duniya. Wal akhiratu khairul laka, wal akhiratu khairun wa abqa. Kaga lahira ita ce mafi alheri kuma ita ce wacce za ta wanzu. Saboda me? Rayuwar duniya tana da lokaci. Yanzu nan annabi ya faɗa mafi yawancin shekarun al'ummar 60 au 70 ne. To ya amfani da shekara 60 ko 70 ka gina ma kanka rayuwar da bata da lokaci. Bata da lokaci. Yanzu ɗan adam na farko da aka fara binnewa a ƙasa yanzu ba wanda zai faɗa maka shekara nawa a ƙasa. Kuma kai ma yanzu ko ne yanzu an saka, duk da alkiyama ta yi kusa, ba wanda ya san shekara nawa ma kawai za ka yi a kabari kafin a tashi a je gaban Allah a tsaya. Shi yasa babu mafi wautan mutane wanda zai yi ƙoƙari saboda duniyar wani ya rusa lahirar shi. Wallahi shi ne mutum mafi ganganci, mafi sanan rashin abin da ya dace a ce yayi. To shi yasa za ga dukkan aikin da yake na a tura shi gaba ne saboda lahira, sai ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zamanto shine a gaba. Yasa lokacin da Alfazazi ya faɗi irin nagarta da quality da annabi yake da shi, yana gama sai ce bihi faktadi, da annabi kaɗai za ka yi koyi. Sai ce fa huwa nabiyul mutahharu, saboda shine annabin da aka tsarkake. Tawalla an duniya, annabi ya juya wa duniya baya, lima huwa akbaru, ga abin da ya fi duniya girma, ita ce lahira, ita ce a gaban shi. Domin kuma yanzu duniya cewa a gabanmu, ba lahirar ba ce a gabanmu. Shi yasa sunnar Allah ƙyale mutane zai yi sai sun gama gina duniyar tukunna, sannan sai ya rugu za ta ce kowa a tashi. Shi yasa Allah ke cewa inna ja'alna ma alal ardi, mun sanya duk abin da ke doron ƙasa zinatan laha la zinatan lakum, kwalliya gare ta ba gare ku ba. Duk filayen da muke siya ana yin gine-gine a unguwa, kai kake yin kwalliya ko ƙasa ake ma kwalliya? Ƙasa ake ma kwalliya. Shi yasa Allah ya ce zinatan laha linabluhum wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan jurza. To haka kuma duk abin da ke bayan ta haka Allah ya ce za mu dawo sai mun sa shi ya zama ainihin wato faƙo, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma mutane kamar yadda ko gani yadda kullum mutane suke ƙoƙari wajen sai sun gina duniyar su yanzu, wallahi mutane ba su damu ba da ya za a yi su gina lahirar su. Maganar lahira ba ita ba ce take gaban mutane yanzu mafi yawanci. Maganar yadda za a yi a gina duniya shine abin da yake gaban mafi yawancin mutane. A suratu Yunus Allah ya buga wannan misalin lokacin da ya faɗi halin ɗan adam da yadda ɗan adam yake yin abubuwansa. Idan an shiga matsala, Allah ne ya ce mana huwa alladhi yusawwirukum fil barri wal bahri. Allah shi yake tafiyar da ku a tudu da teku.
Hatta idza kuntum fil fulki, har sai kun kasance a cikin jirgi. Yanzu ba gani ba, wai ana cikin wannan halin wani zai cire miliyan 5,000 ya sai jirgi zai shiga ruwa, sai ka ce kwado. Ka gani? To in ba bature ba da mutanen da ga su a kamar suna da hankali amma akwai matsala, ta yaya za ka je inda yake yana da haɗari ka ce a nan za ka saɓa Allah? Allah ya ce wa jaraina bihim birihin tayyiba, suna cikin teku suna shakar iska mai daɗi. Idan Allah ya ga dama ana cikin tafiya sai ya ce ja'at harihun asifu, sai Allah ya turo wata iska mai mugun ƙarfi. Waja'ahumul mawju min kulli makani. Duk wani jirgi da za a yi na ruwa da duk wani abin da za a faɗa yana da shi na facility, wallahi ba wanda zai iya baka garantin cewa in Allah ya ga damar ya rusa shi ba zai rusa shi ba. Allah ya ajiye duwatsu a ruwan da sai a sa jirgin ya ɓata hanya, ya je ya ci karo da wani gingime mun dutsen da sai ya tarwatse, ko a turo kifi. Duk yadda kake ganin a ce maka akwai wani jirgi mai kamar kaza, wallahi Allah na iya taso wani kifin a ruwa, wallahi zai wargaza jirgin. An tabbatar da cewa halittun da ke ruwa sun fi na tudu yawa, dan ruwan da ke kewaye da duniya ya fi duniyar yawa. Wajaraina bihim birihin tayyiba, Allah ya ce ja'an harihun asifun wa ja'ahumul mawju min kulli makan wa dhannu, daga nan sai mutane su tabbatar cewa annahum uhita bihi, shafa halaka ta zo. To nan ne fa in aka ɗauko salatin mutane ko ƙarasawa ba a yi, da'awu Allah mukhlisina lahu din. Wani in ya ɗauko subhanallahi to ba zai ƙarasa ba, zai sake ɗauko la haula wala quwwata, ba zai ƙarasa ba zai ɗauko inna lillahi, ba zai ƙarasa ba zai ɗauko la ilaha illallah. To wannan wanda Allah ya taimaka yana da tauhidi yawa, wannan kuma bai da tauhidi, in akwai duna zalika sai dai ka ji yana Jesus ko kuwa. In kuma akwai wani wanda wasu sun ɗora shi akan keken ɓera, shi ma haka za ka ji yana ya shehuwa ne. To shi ma shehuwa nan inda yana cikin jirgin matsala ta faru ta kansa yake, wala ba abin da zai iya ma. Kala rawu ya ce nan mutanen nan na ce su dinga kiran Allah in matsala ta taso suka yi. Ya ce suna nan a bakin titi wata rana mota ta ƙwace. Ya ce wani ya kira shehu, shehu ya ce da ya ga mota ta yau kansa da gaske ya ce wayo Allah. Ya ce ba sai da ya ku dinga kiran Allah ba. Ya ce yanzu da ka kira shehun ya ƙi zuwa. Ya ce ai dole ka sake shi ka kama Allah. Ka gani? To suna cewa la'in an jaitana min hazihi, Allah in ka tseratar da mu daga wannan bala'i lanakunanna min ash-shakirin. Allah ya ce falamma najjahum idahum yabghuna fil ardi bighairi al-haqq. Amma da sun ga sun tudun mun tsira sai su dawo su ci gaba da yin zalunci ba tare da dalili ba. Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna ma bagayukum ala anfusikum, zalincin ku akan ku zai kare. Idan wani jin daɗi ne na rayuwar duniya, Allah ya ce mata alhayatid duniya, jin daɗi ne na rayuwar duniya ɗan kaɗan. Thumma ilaina marji'ukum fa nunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. To daga nan ne Allah sai ya ba da misali ya ce inna ma masalul hayatid duniya, misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne Allah ya saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ardi, ruwa sai ita kuɗi da tsirin ƙasa, ƙasa in za ta fitar da tsiri Allah ya ce mimma ya akulun nasu wal an'am, akwai wanda mutane ke ci, akwai wanda dabbobi suke ci. Hatta idza akhadhat al ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, sai ƙasa ta riƙe kwalliyarta ta ƙawatu, mutanen da ke rayuwa akan ta su ɗauka suna da iko akan ta. Allah ya ce ataha amruna laylan, umarnin mai yana zuwa mata dare, yana zuwa mata da rana. Da haka a wajen malaman balaga wannan tashbihi ne aka yi, wato wajen kamanta abubuwa da yawa da abu da yawa. Ka ɗauki misalin ɗan adam sanda ya taso da yarinta har ya zama matashi. Ka ɗauki misalin shuka sanda aka taso da ita tana yabanya. Eh, ɗan adam akwai shekarun da in ya kai ko mai za ka ba shi ya ci na daɗi, ai ba zai iya koma matashi ba ko? To haka shuka in lokacin girbi ya kai, ko mai za ka ba ta na ruwa da kulawa tana iya komawa lokacin da take yabanya. Bushiya za ta yi, saboda abubuwa sun riga sun ja. So ana nan yanzu ana ta rigima inda babu titi, Kowa sai yake sa an yi titi gurin. Inda babu sabis na network, so ake akai sabis na network a gurin. Inda ba local government ba ne, noman suke a mai da yankin local government. Inda bai zama jiha ba, a mayar da shi ya zama jiha. Eh, duk gidan da yake na ƙasa ne yanzu an rushe, sai a dawo a yi na bulo. Ba haka ba ne? Inda yake ba gidan sama ba ne, in an rushe a yi ƙoƙari a yi mai a gidan sama. Hatta idan akhadhat al-ardu zukhrufaha kenan wa zayyanat. Gashi nan ƙasar kullun ƙawata ta ake. Ana ta maganan ba kuɗi, ba kuɗi, amma kullun filayen kowace jiha ƙara buɗawa suke, suna ƙara tsada, ana ta gine-gine. Ba haka ba ne? Yawwa, ana nan ba kuɗi, ba kuɗi, sai ga mutane canja motoci suke. Wa zayyanat wa dhannu ahluha annahum qadiruna alayha. Allah ya ce ataha amruna faja'alna, ataha amruna layl faja'alnaha hasidan ka allam tagana bil ams. Yau a rani muke ko damuna? Rani muke. To ba damuna mun fito ta ba. Ka koma wasu gonakin, ai za ka ga an yi shuka. Eh, amma yanzu da rani yayi, masu amfanin gona suka girbe amfanin gonarsu. Wata gonar in aka kai yanzu, ko an ce maka an noma wani abu a cikinta, za ka yadda? To shi yasa Allah da ya gama sai ya ce kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkaru. Wallahi yadda kaga da damuna Allah ya saukar da ruwa, amfanin gona ya fita, an girbe. In ka koma gonar bayan ban ƙaye da ta da ya banya, da yadda manomi in ya zo ya kalle ta take birge shi, amma yanzu an girbe kamar gonar ba ta taɓa amfanar da komai ba. To ita ma duniyar haka Allah zai mata. Ka jira ka gani. Shi yasa Allah da ya ce wa yas'alunaka anil jibali, sai ya ce fa qul yansifuha rabbi fa yazruha qa'an safsafa. Allah zai ƙyale ta ta zama fako wani irin mai santsi, la tara fiha iwajan wala amta. An tambaya ne dangane da duwatsun duniya, Allah ya ce ka ce zan sheƙe su sheƙewa. Ita kuma ƙasar Allah ya ƙyale ta kaman fako mai santsi. Yadda kaga tiles ɗin nan yanzu, duk wani gini da ka gani a duniya haka Allah zai sa a man lebur. Ba wani tudu ko gangara ko wata bishiya. A'a, kamar yadda Bahaushe ke faɗa, inda gaske ne akwai bangon duniya, ba dutse ba komai, an nike ƙasar an mata lebar ɗaya. Kaga alama ne na cewa duk gine-ginen da aka yi, aka yi ta rikici da rigima a kansu, yanzu Allah ya rusa ginin. Shikenan, yanzu ba maganin ginin, an ma ƙasar lebar ɗaya. Shi yasa Allah ya ce la tara fiha iwajan, ba za ka ga karkata ba, wala amta ko wani tudu, an mata lebar ɗaya. Inda za a tashe ka daga nan, in zai yi ka iya hango Legas ko bangon duniya, wallahi daga nan sai ka hango, saboda ba gidan kowa. Allah ya rusa duniya bayan kowa ya gama ginin da zai. Amma ka duba ka gani. To shi yasa Allah sai da ya gama sai ya ce wallahu yad'u ila daris salam. Shi Allah yana kiran ku ne zuwa ga gidan aminci, ita ce aljanna. Allah ka sa ita ce ne hayatul matsaf ɗinmu. Wa ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim. To shi yasa nan ya ce wa annabi walal akhiratu khairul laka. To in kana da hankali ka yadda lallai lahira ita ce mafi alheri. Ka yi ƙoƙari aikin da za ka yi shi na duniya ka riƙe shi wasila ne don gina lahira. Amma duk mutumin da ya ɗauki duniya ta koma ita ce gaya, lahira ta koma ita ce wasila, wallahi malam sai ya samu matsala a rayuwarsa daga duniya kafin a tafi lahira. To shi yasa ya ce qala ibn Ishaq ai malaka fi marji'ika, abin da kake da shi a wajen makomaka inda Allahi, a wajen Allah, a'azamu mimma a'ataka, ya fi girma akan abin da ya baka min karamatika duniya na, wato min karamatid duniya, na karamcin duniya. Wa qala Sahalu ay ma maddakartu laka, abin da na ɓoye maka shi min shafa'ati na ceto, wal maqamil Mahmud, da matsayin da yake abin yabo. Tunda kowane annabi yayi addu'a, manzon Allah ya ce tawa addu'ar Allah ya jinkirta ta, wanda yana daga ainihin wato ciki. To shine sai ya ce khairul laka mimma a'taituka fid dunya, ya fiye maka alheri akan abin da na baka ainihin wato a duniya. Arrabi'u, na huɗu, qauluhu ta'ala wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah zai ta baka har sai ka yadda. Aka kawo wala saufa harfu istiqbali, nan gaba harfu istiqbalin wa tawkidin. Saboda in Allah ya ce da sannu Na farko dai ka san Allah ba zai alƙawari bai ki cika ku, kuma sannan tabbas ne alƙawarin da yayi sai ya bayar. Shi yasa kaga alƙiyama kai Allah sai ya kawo ta da sigar madi ta faru, har ma ana guduna maka ga abin da zai faru a filin alƙiyama na rigingimu. Saboda yadda aka baka labarin cewa za ta faru, shi a gurin Allah kamar ma ta faru ta gama ne. To shine sai yake cewa da sannu yu'tika rabbuka, Ubangijinka zai ta baka fatar da har sai ka yadda. Da haka fi'ilin yu'ti a nan gurin yana ta'addanci ga maf'ulin bihi guda biyu, amma sai aka cire ɗaya ba a kawo ɗaya ba. Amma a cikin inna a atainaka alkausar, maf'ulin bihi guda biyu ne, mun baka alkausar, amma a nan sai aka kawo ɗaya sai aka cire ɗaya, saboda Allah subhanahu wata'ala bai faɗi iya gejin da zai taɓa manzan Allah ba har sai manzan Allah ya yadda. Wa hadhihi ayatun jami'a, wannan aya ce da ta tattaro lawjuhul karamati, ga ɓangarori na karamci, wa anwa'is sa'adati, da kuma nau'i nau'i na arziki, wa shatatil in'ami, da kuma ni'imomi mabambanta, fiddare a gidaje guda biyu, duniya da lahira kenan, wa ziyadati, da kuma ƙarima. Qala ibn Ishaq yurdihi, Allah zai yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bil fulji, da rabauta, fi duniya, a duniya, wa thawabi, da kuma lada, fil akhirati, a lahira. Wa qila, wasu malamai suka yutihi al hauda wa shafa'a, Allah zai ba manzon Allah ceto da kuma tafki, wanda muka sani cewa waje ne da za a gangara a sha ruwa, adadin abin da aka ajiye na kofunan da za a sha ruwa ya kai adadin taurarin da ke sama, sannan ruwan ya fi nono ainihin wato haske. Da haka wanda ya riga ya fara wannan shan ruwan, la ya zama ba zai taɓa jin kishi ba har abada. A ba shi ba ne wa shafa'a, ga kuma ceto da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa ruya an ba da alin baitin alin nabi, an ruwaito daga sashen ainihin wato iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa annahu qala, ya ce, laysa ayatun fil qur'ani arja minha, babu wata aya wacce take mafi ƙauna akan wannan. Wala yarda rasulullahi an yadkhula ahadun min ummatihi anna. Shi yasa shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba zai taɓa yadda ba wani daga cikin al'ummar sakuwa, matuƙar yana da dama a ci annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bari ya ainihin wato shiga wuta. Alkhamis, na biyar, ma addahu ta'ala alaihi, abin da Allah ya dinga lissafa wa annabi min ni'amihi, na ni'imominsa, wa qarrarahu, kuma tabbatar masa da shi, min ala'ihi, na ni'imominsa, ibalahu, wato gabaninsa ko a wajensa, fi baqiyati surati, a raguwan surori, min hidayatihi, na shiryar da annabi, ila ma hadahu lahu, zuwa ga abin da Allah ya yi masa kyauta, au hidayatin nasi, ko kuma shiryar da mutane, bihi, akan sa, ala ikhtilafi tafasiri, akan saɓani da maganganu da malaman tafsiri suka ƙara wa juna ilimi. Wala mala lahu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a farkon lamari ba shi da dukiya. Fa agnahu bima anahu, sai Allah madaukakin sarki i wadata annabi da abin da i kwararo masa. Ba a cikin sura ya ce masa ba, alam yajidka yatiman, ba mu same ka kana maraya ba muka tattaro ka ko? Sannan wajadaka ailan, muka same ka kana talaka muka wadata ka. To shi yasa shi wadatar da Allah ya ba annabi, dama ya roƙi Allah ya ce, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Allah ya ba annabi shiriya da tsoron Allah, ga kuma kamewa, ga kuma wadata. To da aka tashi aka ba da wadatar, sai aka sa ƙana'a a zuciya, sannan sai aka sanya wadatar a hannu. Idan Allah ya nufe ka da alkhairi, sai ya baka wadata, sai ya sata a hannunka, ba zai sata a zuciyarka ba. In Allah kuma ya so yi maka masifa, ko kuwa ma'ana ya saka ka cikin bala'i, sai a baka kuɗi, sannan sai a saka dukiyar ba a hannunka ba, a Irin wannan da zaka mutum ko labarin asara ya ji yana alola, sai ku rirriƙe shi, yanzu za ka ga ya ɗauki buta yana ƙoƙarin danna ta cikin aljihun malam malam wannan, saboda malam kuɗi ya riga ya shiga zuciya sai yanda hali. Ka gani? Ka gani? To shine, to Allah sai ya wadata manzon Allah sallallahu alaihi. Shi yasa zaka zo gurin sa da matsala, in babu kana kanan tsaye zai ce jira, sai ya tura ya ce ka je a je can a karɓo mai bashi, sai ya baka ya ce gashi, eh, je ka biya buƙatarka. Shi yasa wani lokaci in wani ya zo, abin da ke wajen annabi ya nuna cewa yana so, annabi bai iya hana. In ya tafi sai sahabbai sun mai magana, sun ce za ka zo ka yi haka, bai ka san in ka zo ka tambayi annabi ba zai hana. To dan me abin da kuma ka san shi kaɗai ne ka zo kuma ka ce annabi sai ya baka, bayan ka san in ka ci ya baka ba zai iya hana ka ba, zai baka, sallallahu alaihi wasallam. Da haka yayi maganar da mun faɗa mun ce tun daga ran da ya yi ta har yanzu ba a sake samun wani ɗan adam a doron ƙasa ba da ya sake maimaita ta. Ya ce wanda ya mutu ana bin sa bashi, wanda ya mutu ya bar dukiya, to dukiyar ta magadansa ce. Amma wanda ya mutu yana da iyali ba wanda zai riƙe, annabi ya ce a zo za mu riƙe. Wanda ya mutu ana bin sa bashi ba wanda zai iya biyan bashin, a zo za mu biya bashin, sallallahu alaihi wasallama. Au bima ja'alahu, da abin da Allah ya sanya ga annabi fi qalbihi, a cikin zuciyarsa, min alqana'a, na wada na qana'a walgina da kuma me wadata. Yawa, saboda haka wannan ne yasa Allah kaga ya ce masa wa amma sa'ila, mutumin da ya zo yana tambaya, Allah ya ce annabi kakka mai tsawa. To tambaye ta shafi matsala guda biyu dama. Ta fuskar kasancewarsa annabi, akwai wanda matsala ta ilimi za su zo da shi, akwai kuma wasu matsala ta rayuwa za su zo da shi ko. To in Allah ya sa aka damƙa dukiya al'umma a hannunka, to mutum ya zo yana tambaya, Allah ya ce kar a masa tsawa. Shi yasa kaga Allah yana cewa fi amwalikum haqqul lisa'ili wa inna ma. Shi mai tambaya ya kamata ya zama yana da ladabi gurin tambaya. In zai tambaya, ba kan da an baka dama kuma kai tambaya ba, da ka zo kuma tambaya za ka yi ta rashin mutunci. Ka san haka wasu suke. Wa yatiman, sannan maraya, fa hadaba alaihi ammuhu, sai ammansa itausaya masa, wa awahu ilaihi, ya tattaro shi zuwa gare shi. Waƙila aka ce awahu ila Allah, ya tattaro shi zuwa ga Allah. Waƙila yatiman, aka ce kalman yatim la mithla laka fa awaka ilaihi, aka same ka kana makaɗaici ɗaya ɗayan da baka da tsara, baka da wanda za a kwatanta ka da shi, sai Allah ya tattaro ka. Waƙila al-ma'ana alam yajidka fahada ko. Waƙila al-ma'ana alam yajidka, ashe Allah bai same ka ba, fahada bika dallan, sai ya shiryar da kai da wanda ya ɓace, wa agna bika a'ilan, sannan ya wadatar da wanda yake talaka ne, wa awa bika yatiman, sannan ya tattaro da wanda yake maraya ne. Jiya karatun mu mun yi dogon abin nan, kaga da gaske ne, saboda ai maraicin annabi ya isa ya zama gata ga kowane maraya a duniya. Saboda haka Allah ya zaɓi annabi ya biyo hanyar maraici ta rayuwa don Allah ya sa a tattaro kowane maraya a duniya ne don a yi masa gata. Shi yasa Allah ya zaɓan ma annabi zuwa wannan hanyar. Sannan kuma dama da gaske ne, kalman yatim a larabci daga cikin ma'anarta tana ɗaukar mutum ɗayan da ba shi da na biyu. To duka yana iya ɗauka. Mun same ka kana maraya wanda ba shi da mahaifi, kowa ya sani ko. Sannan manzan Allah kasancewarsa yatim, mutum ne da shi ɗaya ɗaya ne wanda ba shi da na biyu wajen daraja. Ko mun sha faɗa muka ce da Allah ya tashi sai ya tsara wasu abubuwa ta yadda duk doron ƙasa, duk duniya, ba wani mutum da zai ce maka wai shi wan annabi ne ko ƙanin annabi da ma'anan uwa ɗaya uba ɗaya. Ba wannan ɗan adam ɗin a doron ƙasa, babu shi. Ba wanda yake da wannan falalar cikin mutane, ba wanda yake da wannan falalar. To duka wannan yana ciki da ya isa in kana musulmi ka iya bambancewa, ka iya gane cewa Matsayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a gurin Allah ba fa daidai yake da matsayin kowane ɗan adam da ka sani ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Zakkarahu, ya tunatar da shi ko bi hadhihi minan, da waɗannan baiwoyin da Allah ya masa, wa annahu alal ma'lumi min at-tafsiri, abin da yake sananne ne a wajen tafsiri, lam yuhmilhu, Allah bai yi watsi da annabi ba, fi hali sigarihi, a halin yarintarsa, wa ailatihi, da talaucin da ya taso, wa yutmihi, da maraicin da ya taso, wa qabala ma'rifatihi bihi, gabanin Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi shi din, wala wadda'ahu, sannan Allah bai yi ban kwana da annabi ya ƙyale shi ba, wala qada qalahu, sannan Allah bai kyamaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Dan Allah, wanda ya taso tun daga hali na yarinta Allah ya kula da shi, kamar mu ɗin nan ne abin da ke faruwa yanzu, sai kuma bayan da Allah ya zaɓe shi, fa kaifa ba'da ikhtisasihi wa istifa'ihi? To ya kuma za a ce sai lokacin da Allah ya zaɓe shi ya keɓance shi da manzanci, kuma wani lokacin za a ce Allah ya watsi da shi? Ai ba ainihin wato ba zai taɓa ainihin wato yiwuwa ba. Kamar yadda a Alfazazi yake faɗa, yake cewa mahudun bi hibzillahi fi kulli hay'atin, manzon Allah abin kiyayewa ne da kariya ta Allah a cikin kowane irin yanayi. Sai ya ce fa fi hali iladin wa fi hali nash'atin, a halin haihuwa Allah ya kula da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan wa fi hali nash'atin, a halin tasowa ma, lokacin da manzon Allah ya taso, wanda suka bibiyi rayuwarsa tun daga yarintar suka fara ganin wasu ababe na mamakin da ya bambanta da kowane irin yaro tasowa haka ainihin wato normal. To wanda Allah ya kula da shi a cikin irin wannan yanayin, to ya kuma za a ce wai sai da ya girma Allah ya bashi manzanci kuma lokacin Allah zai watsi da shi? As-sadisu, na shida, amarahu bi izhari ni'matihi alaihi, ya wa annabi umarni ya bayyanar da ni'imarsa, wa shukri ma sharrafahu, da kuma gode abin da ya daga darajarsa, bihi, da shi, bi nashrihi, da yaɗa shi. Amma shi wannan yaɗa ni'ima ɗin idan Allah ya yi maka yana da muhalli. Kun gani? Akwai ni'imar da ya kamata ka bayyana ta, akwai ni'imar da bayyana ta kuma tara maka makiya zai yau, musamman a wannan zamani namu da cututtukan zuciya suka wa mutane yawa. Wani labari kawai za ka ji ka bashi ka ɗan samu wani ɗan ci gaba a rayuwarka, billahi lazi da kai yake kwana, da kai yake tashi, haka kawai. Shi yasa ka ga Annabi Yusuf da ya mafarki ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala fa yakidu laka kaida. Kakka ba ƴan uwanka labari, za su kulla maka makirci. Saboda bayyana yanzu ba ka gani riga kawai za ka sa mai kyau, wani damuwa ce a gurin shi, yana ganin bai kamata a ce kana sa riga mai kyau ba. To inda duk kake tsammanin cewa in ka bayyana ni'ima yana iya zama damuwa, to sakaya ta. Yau amma ni'imar da kake ganin ba matsala, kaga yanzu dan wani ko mai zai ji zan daina sa riga ne mai kyau in na samu kuɗi, ai kaga ba zan daina ba ko? Dan wani zai ji damuwa ko zai je kulla sharri in na samu kuɗi, zan daina hawa mota mai kyau ne? A dan kwaleliyar mota za ka gani, dan mun tabbatar a da'awa za ta mutu ko kuwa? Yawa, ga 'yan iskan gari nan suna sayan motoci suna hawa. Wasu motocin ma za ka ga mawaƙa da makaɗa ake ba kyauta, amma ka ga mutum bai baƙin ciki. Yanzu ku duba ka gani, kwanan nan ba an ƙara kuɗin data ba? Yanzu nan masallacin, in na rantse da Allah na ce kaso 10 na wanda ke zaune a masallacin nan, tara da rabi ba su san waye ministan sadarwa ba yanzu cikakken sunansa.
Sai na da a sani.
Eh, amma yanzu da aka ƙara kuɗin data, da Malam Isa Ali Pantami yake kai, da wani yanzu da ya juya, to ina Pantami? To ya sauka daga kan kujera, hankalinka ya kwanta. Ba shi kenan ba? Ka gani? Amma san da yake kai da abin da yake na ina kallon abubuwa kawai, wasu abubuwan shiru ne saboda maslaha.
Sai kaga an koma an ɗauko tsofaffin bidiyonsa, ai ya ce kaza. Kai ka rantse da Allah shine shugaban ƙasar, shi Allah ya ɗorawa amanar hari fa za a kai fa, sai kaga ana neman ina Fantami yake, an kai hari. Kuma ka an san fa ba shi Allah ya ɗora amanar wa ba, amanar tsaro ba, amma sai aka hari, sai ga mutum yana lalibe ina Fantami, ko me zai yi oho. Eh, a lokacin fa ga shugaban sojan sama, ga na ƙasa, ga na ruwa, ga civil defense, ga 'yan sanda, ga waye, amma an kai hari sai ga mutum yana lalabo ina Fantami yake. Saboda kawai wasu su Allah ya jarrabe su, damuwarsu da bala'insu kawai akan masu addini suke so ya ƙare. Saboda haka da an ce kana ɗauke da wani nauyi, in kana ɗauke da rigar addini, da nauyin da Allah zai tambaye ka da wanda bai ba amanar ka bace ba za a tambaye ka ba. Duk da matsala ta faru sai a da ana waye, to ina wane yake, ina wane yake? To yanzu ya ba kujera, duk wanda hankalin shi zai kwanta sai ya kwanta, wanda kuma yake ganin cewa ba zai samu wani abu ba sai Malam Isa Ali Pantami ya bar kujeran, to ya bari, kai ka samu yanzu, ba shi kenan ba? Kuma wannan ke hana nan gaba in Allah ya ga dama, in akwai mukami gaba da minista ya kai shi. Eh, ai abu ne mai sauƙi ai, wa ma zalika ala Allah bi aziz ai. To yanzu an
Ka'idar malam wurin ɓoye abin da kake da shi, ina kuma masu kuka?
A'a, wannan kuka ai bai dace ba.
Cikin.
A'a, ai boyewa daban, ka saka ya daban, kuka daban. Yanzu kana da yan wata ₦100,000 yanzu tare da kai, wanda ya zo yana neman taimako, ba dole ba ne ya san nawa yake tare da kai. Abin da yake haƙƙinsa shine me za ka iya mai. Amma ya zo ka ce ba komai, shi yana kuka, ko da ya zo ya same ka, ka zo ka ce ai kai kuka kake, ni ko da ka zo a suma ma nake wallahi. Kaga ai ba godiyar Allah a ciki ko? Ai so wani lokaci garin kiran babu, a san da babun bata zo ba, wani sai kaga kamar bala'in ma shi yake gayyato maka shi. An fahimta ai. To shine sai ya ce a wa ishadati zikirhi, da kuma daga ambatan annabi, bi qaulihi ta'ala: wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Amma ni'imar Ubangijinka ka ba da labari. Fa inna min shukrin ni'mati, domin yana daga cikin gode wa ni'ima, at-tahaddathu biha, gode ma Allah da ita. Wa hadha khasul lahu, wannan ya keɓanta ga annabi sallallahu alaihi wasallama, amul li ummatihi, sannan ya gama al'ummarsa. Amma mun faɗa mun ce sai ka dudduba ka gani a wani guri kake, a ina kake, da suwa tare da kake, wani irin nau'in ni'ima ce. Idan ni'ima ce da ana iya fito da ita fili, ka fito. In wacce za a saka ya ce a yanzu so nawa ya shafa ruwa yanzu dan uwanka wanda kuke da alaka da shi ta jini, sai ka je ka yi wata harka ta kuɗi wanda watakila ba wanda ya sani duk duniya sai shi, amma da ka dawo gida ka kwanta da daddare sai sa a biyo ka. Yana faruwa ko bai faruwa? Saboda abin da ya sani. A'a, shi haƙƙinsa kawai in yana da buƙatar taimako, taimakar gwargwadon abin da kake da shi, amma ka buɗe a za ka samu matsala. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Da haka bari mu tsaya a nan, ana nuna mun lokaci yayi. Za mu tashi wa qala ta'ala: wan najmi idha hawa, har zuwa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka zaunar da wannan ƙasar tamu lafiya. Wayannan rigingimu da fitintunu nan da can, Allah ka kawo mana ƙarshen su don tsarkin sunayensa. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma. Gobe kamar yadda muka faɗa, masallacin Khalid bin Walid za mu fara littafin Tambihu Ulil Albab na Malam Habibu, wanda ya ƙunshi aƙidun 'yan Tijjaniya guda 555. Saboda haka sai mun haɗu da 'yan uwa a Khalid bin Walid gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Eh, kowa ya zo da kuɗin littafi 3,500, amma ka san masallaci ba a ciniki, kada ka bari wani ya baka kuɗin littafi kwaɗa a waje.